إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا كان درسمنا تفسير القرآن من جرمى أتكين سورة الجن. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 10. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin jinnu, yadda suke haurawa sasannin sama domin ɗauko labari da suke ba mabokayensu da ‘yan tsibbinsu. Lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka datse wannan dama da suke amfani da ita. Kamar yadda muka ambata, wannan tawagan ita ana tura ta domin ɗauko waɗannan rahotanni da bokaye suke amfani da shi. To kuma akwai ɓangarori na rayuwar 'yan adam daban-daban wadda Iblis kan tura waɗannan jama'a tashi su je domin batar da su. Kamar yadda muka faɗa, ita rayuwar mu'mini kullum a ankare take. Rayuwar mu'mini kullum yana faɗake game da wannan tarko da sharri da mafi girman abokin gabansa ko abokan gabansa suke shirya mishi. Mafi munin abin da zai faru da shi shine idan ya faɗa wannan tarkon, to duniyarsa ta ɓaci kuma lahirarsa ta ɓaci. Saboda haka dukkan mu'mini wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama kullum ya zama a cikin cikakken shiri na cewa ta kowace fiska Iblis da rundunarsa za su iya kawo mishi hari domin su halakar da shi. Shi yasa mu'mini bayi rena ƙaramin laifi. E mu'mini bayi rena ƙaramin laifi, bayi ganin wai wannan laifin bai taka kara ya karya ba. Kamar yadda muka karanta a cikin ayoyi da yawa, da yawan waɗanda ya halakar da su da waɗansu ababa da suke musu kallon ƙanana ya jawo su har ya kai su inda ya kai su, da yawansu suka mutu akan kafirci. Waɗansu ma da waɗansu ayyukan da a zahiri ayyukan alkhairi ne ya jawo su zuwa ga wannan tafarki, kuma ƙarshe al'amarin ya zama ya ɓaci. Mu yi ƙoƙari, kun ga irin naci da ya sa game da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, irin naci da ya sa a kan al'amarin Annabi Adam bayan Allah ya fidda shi daga aljanna, ya tsaya ya dinga kai kawo, ya dinga kai kawo, ya dinga kai kawo, sai da ya fito da Annabi Adam daga gidan aljanna. Wannan duka misalsalu ne da Ubangiji ya ba mu na ka fahimci al'amarinsa da rundunarsa ba al'amari ne na wasa. Lokacin da Allah ya ankarar da Annabi Adam a gaba gare shi, a gaba gare shi Allah ya ankarar da Annabi Adam.
Ya mai sujuda, ya ƙi yi sujuda. Me yasa ka ƙi yin sujuda? Ya faɗa kawai ba zai bi Annabi Adam ba ne. Ba zai bi shi ba, ba zai bi shi ba. Kaga Annabi Adam ai ya ji abin da Iblis ya faɗa a kan shi. Sannan ya yi alwashi na tumɓuke zurriyar Annabi Adam da lalata su da halakar da su. Allah ya ce walaƙad ahidina ila Adama min qablu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Fa qulna ya adamu, Allah ya ce sai muka ce ya Adam, inna hadha, kaga ai yana nan a kurkusa. Allah ya ce inna hadha aduwwun laka, wannan ɗin nan makiyinka ne, wa li zawjika, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ka bari ya fidda ku daga gidan aljanna, za ka sha bakar wuya, za ka shiga matsala. Jama'a mun ji? Ga Iblis, ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya ƙi yin sujudar, Allah ya nuna ma Annabi Adam ya ce mishi inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne, wa li zawjika, da matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku sake ya fidda ku biyun nan daga gidan aljanna, fatashqa. Allah ya ce zaka wahala. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, in zaka yi rayuwa a aljanna, Allah ya ce babu yunwa babu kuma tsiraici, ba za ka rasa abin da za ka ci ba a cikin walwala da kwanciyar hankali, sannan kuma ba za ka rasa tufafi na karamci ba. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tabha, ba za ka ji kishi ba, duk abin da ake buƙata na sha akwai shi gidan aljanna, wa la tabha, kuma rana ba zai buge ka ba, akwai wadatacciyar inuwa. Ina duk abin da ake nema a duniyan kenan. Ko dai mutum na ci na neman abinci, ko na neman sutura, ko na neman wajen zama, ko na neman yadda zai gudanar da rayuwar. Allah ya ce mishi babu. Fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya zo ya dinga waswasi wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kala ya Adam, ya ce mishi ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld, bana nusar da kai na nuna maka wata itaciyar dawwama ba, wadda in an ci kuma ba mutuwa, wa mulkin la ya bala, da mulkin da ba zai kare ba, ka samu iko da fada na dindindin. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace wallahi dalilin da yasa Ubangiji ya nuna wannan itaciyar ya ce kar ku ci, abu ɗaya ne, shine kawai kar ku zan mala'iku guda biyu ko kuma ya zan kun rasa dawwama, aw takuna min al-khalidin, don kar ku dawwama tuto. Ya saƙa ma Annabi Adam wannan, ya saƙa ma Annabi Adam wannan, ya saƙa ma Annabi Adam wannan. Ƙarshe sai da ya yi rantsuwa ta yankan shakku, Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, ya musu rantsuwa da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni mai nasiha ne gare ku. Fa waswasa ilayhi shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla fa akala minha. Sai suka ci itace. Shikenan sun ci itaciya, sun ci itaciya. Allah ya ce ma annabi Adam, na ce ma karkaci, me yasa kuka ci? Wa nadakuma rabbuhuma alam anhakuma an hadhihi shajara an
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Bayan sun ci itaciya, wa nadahuma rabbuhuma, Ubangiji sai ya kirayi annabi Adam da matarsa, ya ce musu alam anhakuma an tilkuma shajara, ban hana ku cin itaciyan nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ba na gaya muku shaydan makiyi ne mabayyani, zai ja muku rigima ba? Annabi Adam da matarsa iya abin da suka amsa, qala rabbana zalamna anfusana, suka ce Allah mun zalunci ka, wa in lam taghfir lana, Allah har in baka yafe mana ka gafarta mana laifin nan ba, wa tarhamna, Allah in baka mana rahama ka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin, Allah mun san za mu samu kanmu a cikin masu asara.